Yara yara na gida, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na yara yara. Shirin yara yara shiri ne da zai koya mana karatu, rubutu, kai har ma tatsuniyoyi da waƙoƙi masu daɗi.
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Rubutu. Me kuke so? Mu girma mu kama kanmu, a kanmu muna sana'a.
Sunana Bilkisu Amin, kafin mu ci gaba, ku dakace mu.
A I O U E B B Bo Bu Be Cha Chi Cho Chu Che. Da Di Do Du De Fa Fi Fo Fu Fe Ga Gi Go Gu Ge. Ha Hi Ho Hu He Ja Ji Jo Ju De Ka Ki Ko Ku Ke. La Li Lo Lu Le Ma Mi Mo Mu Me Na Ni No Nu Ne.
Barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na yara yara. A shirinmu na baya mun koyi yadda ake karanta da rubuta ƙananan haruffan Hausa daga I zuwa R. A yau za mu koyi yadda ake karanta da rubuta ƙananan haruffan Hausa daga S zuwa Z. Amma kafin mu koyi yadda ake rubuta ƙananan haruffan Hausa daga S zuwa Z, bari mu sake karanta su. Sa, Ta, U, Wa, Ya, Za. Sa, Ta, U, Wa, Ya, Za. Bari mu sake karanta su. Sa, Ta, U, Wa, Ya, Za. Sa, Ta, U, Wa, Ya, Za. Bari mu sake karanta su. Sa, Ta, U, Wa, Ya, Za. Sa, Ta, U, Wa, Ya, Za. Bari mu sake karanta su. Sa, Ta, U, Wa, Ya, Za. Sa, Ta, U, Wa, Ya, Za.
A ba sha da E fa ga H I J K L M N O R S T U V Ya.
To yara na gida, ina fatan mun koyi yadda ake karanta ƙananan haruffan Hausa daga S zuwa Z.
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Rubutu. Me kuke so? Mu girma mu kama kanmu, a kanmu muna sana'a.
Kafin mu ci gaba, ku dakace mu.
A ba sha da E fa ga H I J K L M N O R S T U V Ya.
Barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na yara yara. To yara na gida, yanzu lokaci ne da za mu koyi yadda ake rubuta ƙananan haruffan Hausa daga S zuwa Z. Ga yadda ake rubuta su.
A ba sha da E fa ga H I J K L M N O R S T U V Ya.
Sa.
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so?
Ta.
To yara yara, ku zo ku zo mu yi karatu, ku zo ku zo mu yi rubutu.
U.
Yara yara, me kuke so?
Wa.
Me kuke so? Mu girma mu kama kanmu,
Ya.
To yara yara, ku zo ku zo mu yi karatu.
Za.
To yara yara, ku zo ku zo mu yi karatu. Ku zo ku zo mu yi rubutu. Ku zo ku zo. To yara yara.
To yara na gida, da fatan mun koyi yadda ake rubuta ƙananan haruffan Hausa daga sa zuwa za. Yanzu kuma za mu koyi yadda ake rubuta su ɗaya bayan ɗaya.
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so?
Ga yadda ake rubuta ƙaramin harafin sa.
To yara yara, ku zo ku zo mu yi karatu. Ku zo ku zo mu yi rubutu. Ku zo ku zo. Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Mu girma mu kama kanmu, a kanmu muna sana'a. To yara yara, ku zo ku zo mu yi karatu. Ku zo ku zo mu yi rubutu.
To yara na gida, da fatan mun koyi yadda ake rubuta ƙaramin harafin sa. Yanzu kuma za mu koyi yadda ake rubuta ƙaramin harafin ta.
Yara yara, ku zo ku zo mu yi karatu. Ku zo ku zo mu yi rubutu. Ku zo ku zo.
Ga yadda ake rubuta ƙaramin harafin ta.
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Rubutu. To yara yara, ku zo ku zo mu yi karatu. Ku zo ku zo mu yi rubutu. Ku zo ku zo. Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Mu girma mu kama kanmu, a kanmu muna sana'a.
To yara na gida, da fatan mun koyi yadda ake rubuta ƙaramin harafin ta. Yanzu kuma za mu koyi yadda ake rubuta ƙaramin harafin U.
To yara yara, ku zo ku zo mu yi karatu. Ku zo ku zo mu yi rubutu. Ku zo ku zo.
Ga yadda ake rubuta ƙaramin harafin U.
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Rubutu. To yara yara, ku zo ku zo mu yi karatu. Ku zo ku zo mu yi rubutu. Ku zo ku zo. Yara yara, me kuke so? Karatu.
To yara na gida, da fatan mun koyi yadda ake rubuta ƙaramin harafin U. Yanzu kuma za mu koyi yadda ake rubuta ƙaramin harafin W.
Me kuke so? Mu girma mu kama kanmu, a kanmu muna sana'a.
Ga yadda ake rubuta ƙaramin harafin W.
To yara yara, ku zo ku zo mu yi karatu. Ku zo ku zo mu yi rubutu. Ku zo ku zo. To yara yara, ku zo ku zo. Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Rubutu.
To yara na gida, da fatan mun koyi yadda ake rubuta ƙaramin harafin W. Yanzu kuma za mu koyi yadda ake rubuta ƙaramin harafin Ya.
Yara yara, me kuke so?
Ga yadda ake rubuta ƙaramin harafin Ya.
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Mu girma mu kama kanmu, a kanmu muna sana'a. To yara yara, ku zo ku zo mu yi karatu. Ku zo ku zo mu yi rubutu. Ku zo ku zo. To yara yara, ku zo ku zo.
To yara na gida, da fatan mun koyi yadda ake rubuta ƙaramin harafin Ya. Yanzu kuma za mu koyi yadda ake rubuta ƙaramin harafin Za.
Me kuke so? Rubutu. To yara yara, ku zo ku zo mu yi karatu.
Ga yadda ake rubuta ƙaramin harafin Za.
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Mu
To yara na gida, da fatan mun koyi yadda ake rubuta ƙaramin harafin za. Yara yara, iye iye, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Rubutu. Me kuke so? Mu girma mu kama kanmu a ganmu muna sana'a. Kafin mu ci gaba, ku dakace mu.
A ba ja da e fa ga ha I ja ka la ma na o ra sa ta u wa ya.
Barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na yara yara. Yanzu kuma lokaci ne na sauraron shawarwari daga manyanmu. Baƙuwarmu a yau ita ce Mama Fati. Mama Fati, barka da yau.
Barka Bilkisu, yaya shirin yara yara?
Shirin yara yara lafiya ƙalau.
To yaya gari kuma?
Lafiya ƙalau.
To na gode da kika gayyato ni wannan shiri naki mai mahimmanci, mai koya wa yara karatu da rubutu da kuma su gyara ɗabi'arsu ko?
Mama Fati, wane shawara za ki ba wa yara akan biyayya ga iyayensu?
To gaskiya Bilkisu, biyayya ga iyaye shi ne jigon rayuwa. Yara ana koya musu biyayya ga iyayensu a makarantunsu na boko da kuma makarantunsu na addini. Kamar misali uwa, uwa ita ce babba wacce ya kamata yara su bi kuma su tabbatar sun ji abin da ta ce, saboda mahaifiyarka ba za ta cuce ka ba. Mahaifiyarka kullum so take ta ga ka inganta, ka gyaru, ka natsu, ka fi kowa. So take ta ji an ce kai ne muhimmin abu ko mutum wanda mutane suke alfahari da shi. Don haka ya kamata yara su san cewa idan mahaifiyarsu ta ce kada su yi kaza, to ba wai ba ta son su ba ne, tana son su ne kuma ba ta son su je su yi wani abu wanda zai zama musu illa. Saboda an ce abin da babba ya hanga yana zaune, yaro ko ya taka tsani ba zai hango ba. Kin gane Hausa ta? Iyaye na da muhimmanci, uwa na da muhimmanci, uba na da muhimmanci. Su suke ɗawainiya da kai, su suke maka komai, su suka kai ka makaranta, su suke sa maka kaya, su suke maka komai, su ci da kai, su yi maka komai. Don haka ya zama jazama dole, ba wai ma kawai don addini ya ce ka bi iyayenka ba, a'a, ya zama dole ne ka bi su. Biyayya ga iyaye kashi-kashi ne. Kin ga akwai yaron da idan mamanshi ta kira shi za ta aike shi, zai gudu ba za shi ba. Kin ga wannan yaron ba shi da tarbiyya, ba shi da biyayya. Sannan akwai yaron da idan yana wasa mara kyau ko ma mai kyau ne, in mamanshi ta ce ya bari, ba zai bari ba. Ko idan mamanshi ta ce ya bari sau ɗaya, to idan ya faki idonta sai ya dawo ya ci gaba da yin wannan abun. Yara ya kamata ku san cewa idan ma iyayenku ba sa kallon ku bayan sun hana ku yin abu, Allah yana kallon ku, kuma Allah ya san cewa ba ku yi wa iyayenku biyayya ba. Kuma kuna nan kuna yi, kuna girma, kuna girma, to kuma fa idan kuka haifi naku ‘ya'yan, idan kuka ce su yi ba za su yi ba, kuka ce su bari ba za su bari ba. Kun ga ai babu cigaba kenan ko? So ake yi a samu al'umma mai kyau. Idan kana biyayya ga iyayenka, to rayuwarka sai ta inganta, sai tai kyau, sai ka zama yaro na gari, ka girma ka zama saurayi ko budurwa ta gari, sannan ka girma ka zama mutum cikakke na gari. Haka Allah yake so, haka kai ma kake so, haka iyaye suke so, haka mutanen gari ma suke so. Biyayya wajibi ne kowane yaro da yarinya su yi biyayya ga iyayensu domin su samu ingancin rayuwa, Bilkisu.
A ba ja da e fa ga ha I ja ka la ma na o ra sa ta u wa ya.
To Mama Fati, me zai faru da yaran da ba sa biyayya ga iyayensu?
A gaskiya Ɗan da baya ya biyayya ga iyayensa ya samu abin da ake kira taɓewa. In aka ce mutum ya taɓe, ai kin ga magana ta ƙare. Na farko, rayuwarsa ba za ta yi daidai ba, saboda waɗanda za su saita masa rayuwar bai yi biyayya gare su ba. Kuma idan yaro baya biyayya ga bai yi biyayya ga iyayensa ba, to ba ma zai yi biyayya a al'umma ba. Irin su ne sai ki ga sun zama kangararru, sun tashi ba tarbiyyar kirki, sun girma kowa yana gudun su, kuma in suka je lahira Allah kuma ya ƙona su saboda me? Saboda ba su bi iyayensu ba. Kin ga ai bin iyaye ciko ne na addini. Allah ya ce ka bi iyayenka saboda babu waɗanda ya kamata ka bi kamar su, ko ba haka ba? Kuma kuna nan kuna yi, kuna girma, kuna girma, to kuma fa idan kuka haifi naku ‘ya'yan, idan kuka ce su yi ba za su yi ba, kuka ce su bari ba za su bari ba. Kun ga ai babu ci gaba kenan ko? So ake yi a samu al'umma mai kyau. Idan kana biyayya ga iyayenka, to rayuwarka sai ta inganta, sai ta kyau, sai ka zama yaro na gari, ko ba haka ba? Su kuma iyaye ai ba sa laifi, ko ba haka ba? Don haka shi yaron da baya bin iyaye ko yarinya da bata bin iyaye, to fa tana da abin da ake kira taɓarɓarewar lamarin rayuwarta gaba ɗaya. Za ki tashi ko ta tashi babu natsuwa, babu daidaito, sannan kuma rayuwarta ba za ta yi inganci ba, kuma idan ta haifi nata ‘ya'yan ko ya haifi nashi ‘ya'yan ba za su yi masa biyayya ba. Sai sun masa rashin biyayya sau biyu ko sau uku ninkin ba ninkin wanda ya yi wa iyayensa. Ai kin ga babu daɗi kenan, ba a ji daɗin rayuwa ba. Don haka biyayya ita ce jigon kowane yaro. Ya kamata ɗa ya tashi tsaye wurin tabbatarwa ya bi abin da iyayensa suka ce. In dai ba so suke ka saɓi Ubangiji ba, shi ne tunda Ubangiji ya fi iyaye. Idan iyaye suka sa ka a hanya ta saɓo, to ba a ce ka yi musu biyayya ba. Amma duk wani abu da suke so ka bi su, sai ka samu kwanciyar hankali. Ko da kana ganin ba daidai ba ne, to sai ka ga Allah cikin ikonsa ya sa wannan abin ya zama maka alheri, Bilkisu.
Mama Fati, mun gode da irin shawarar da kika ba mu.
Na gode ni ma, Bilkisu, da kika gayyace ni.
To yara na gida, ina fatan mun ji irin shawarwarin da Mama Fati ta ba mu. Da fatan yara na gida za mu yi aiki da irin shawarar da Mama Fati ta ba mu.
A ba sha da e fa ga ha I ja ka la ma na o ra sa ta u wa ya sa. A ba cha da e fa ga ha I ja ka la ma na o ra sa ta u wa ya sa. A ba cha da e.
Na gida, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na yara yara. Sunana Bilkis Amin, nake cewa
Yara yara, me kuke so? Karatu. Me kuke so? Rubutu. Me kuke so? Mu girma mu kama kanmu, a kanmu muna sana'a.
Nake cewa sai wani satin.